Zarta 'yan bayo.
Masu sauraro, albishirinku.
Allah ya dare gari ya waye.
Ranar 21 ga wannan watan ake cika shekaru 41 da kafa sashen Hausa na Muryar Amurka.
A ranar ne kuma ake sake fasalin shirye-shiryenmu da fara gabatar da ƙarin sabbin shirye-shirye tun.
Da ɗan gari.
Masu sauraronmu, barkanmu da warhaka a cikin wannan shiri mai suna Da ɗan gari da ke da manufar kawo muku tarihin garuruwan ƙasar Hausa masu da daɗin tarihi.
Kowa ya bar gida? Gida ya bar shi.
Kowa ya bar gida shiri ne da zai tattauna da wasu 'yan wata ƙasa da suka bar ƙasarsu zuwa wata ƙasa domin samun sauyin rayuwa da kuma ƙoƙarin da suke yi wa al'ummarsu.
Baki mai yanka wuya. Shiri ne da kan duba lamuran siyasa, ci gaba, dambarwa da kuma ƙalubalen demokuraɗiyya a ƙasashen duniya daban-daban, musamman a nahiyar Afirka.
Shirin yanayi da muhalli shiri ne da zai riƙa taɓo batutuwa da suka shafi yanayi da kuma irin ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki suke yi domin magance matsalolin da ake samu.
Matasa a duniyar gizo. Shiri ne da zai duba alfanu da kuma illolin kafafen sadarwa, ganin yadda kafafen sadarwa na zamani suka zamar mana kamar anta da jini.
Kasuwa akai miki ne, kasuwa.
Gaskiya muna karrama masu ciniki.
Da nawa kika saya gaskiya?
Na ce 2,000.
A ya wuce gaskiya. Ƙara mun sai da maki. Gaskiya da 500 muke sai da shi. To ai kasuwa ne, ko ba haka ba? Ki dai bashi da 400.
Kasuwa a ƙasar.
Wani kaya sai amale, labarai da shirye-shirye sai sashen Hausa.
Sashen Hausa na Muryar Amurka.
Duniya a tafin hannunku.